Sajid kashi na huɗu, Jos. Da wuri suka fara tuyar masa yau. Hajiya Salma ce ta zaɓa musu wanda za a kai Rauda Restaurant. Da yake Kairi za ta ci gaba da tuyar na anguwa. Nazima ce ta ɗauka ta nemi shatar Napep ya kai ta restaurant ɗin. Dama ƙarfe 8 aka ce su kawo. Wai don Allah yanzu Shabbir ba za ka haƙura da aikin nan ba? Ni fa tsoro nake ji. Tun da ka bani labarin abokin aikinku da aka kashe iyalinsa, gaba ɗaya aikinku ya fita min a kai. Ga shi ka ƙi aure. Shabbir ya yi murmushi ya ce, Hajiya Rauda kenan. Ke dai ki ci gaba da min addu'a, amma aikina yanzu ma na fara. Ɗan case ɗin da nake so a bani ma yana da haɗari sosai. To maganar aure kuma fa? Dariya ya ce, har yanzu ban samu wacce ta min ba. Kai dai kawai ka ce ba kai niyya ba. Yanzu ga Shahida kullum sai ta kira ni, kuma duk neman kamun ƙafa take yi. Ni har kunyarta ma nake ji Allah. Don Allah Muhammad ka daure ka fitar da mata, shekaru suna ja fa. Kai ki damu, very soon. Shigowar Nancy, ɗaya daga cikin workers ɗinta, ya katse musu hira. Madam, wancan mutane da za su kawo mana masa su ne suka kawo. Hajiya Rauda ta ce, ki kawo min na gani. Tana fita Shabbir ya ce, har yanzu baki dace da wadda ta iya masa kamar Ayya ba? Ai bari kawai Shabbir, na yi rashi sosai. Wallahi tun da Ayya ta rasu ban sake samun Masar da ake yabo irin nata ba. Shi yasa kullum cikin canji nake. Yanzu ma wata ce ta ce min akwai wata mai masa can layin ɗan maraya, wai mutane na yabon Masar ta sosai. Shi ne na ce bari in gwada nasun ko za a dace. Ai Masar Ayya ƙarshe ne. Ni nan idan na shigo Jos bana gajiya da cin Masar nan. Nancy ta shigo da kular ta ajiye gaban Hajiya Rauda. Hajiya ta buɗe, nan wani ƙamshi ya buge ta. Ta sa fork ta ɗauko guda biyu ta saka a plate, sannan ta ce Nancy ta maida sauran kicin. Muhammad, ka taya ni judging Masar nan don Allah, don ni kam daga ƙanshin ma na ji ya burge ni. Ta miƙa masa plate ɗin. Ya karɓa ya sa fork ɗin ya gutsura kaɗan ya kai baki. Wani laushi da daɗi ne ya haɗu ya buge shi. Bai ce komai ba ya ci gaba da tsakura yana ci har ya cinye duka biyun. Ita dai bin shi take da kallo. Don tun da Ayya mai mata masa ta rasu, Shabbir bai sake cin masa a restaurant nata ba. Koyaushe ta kawo masa daga ido ma sai ya ce ba zai iya ci ba. Wani kuma idan ya tsakura kaɗan sai ya ajiye gefe. Muhammad, ko a daɗo maka ne? Na ga ka ji daɗin Masar nan. Ya lumshe ido ya ce, kai rabon da na ci masa irin wannan tun Ayya na da rai. Gaskiya some hands are blessed. Hajiya Rauda da kanta ta je ta ƙaro Masar. Wannan karan ita ma ta ci kuma ta yaba. Tun da Shabbir ɗinta ya yaba, ai kowane kwastoma ma zai yaba. Kai tsaye ta amince su dinga mata supply na masa. Don haka ta ce Nancy ta kira mata Nazima. Shabbir ya tashi tsaye ya ce, Hajiya Rauda, ni zan tafi, ki gaida Kabir. Haba Shabbir, sai tafiya, yanzu yaushe za mu kuma ganin juna? Gaskiya ban sani ba, ni kam yanzu sai ran da Allah ya yi tukunna. Kin ga daga Monday hutuna ya ƙare. To Allah Ubangiji ya ci gaba da kare mana kai baban gida. Daidai zai fita, ita kuma za ta shigo, suka yi karo da juna. Da sauri ta ja baya tana faɗin, yi haƙuri don Allah. Ko dubanta bai yi ba, ya wuce abinsa. Ita kuwa ta ja dogon numfashi kafin ta shiga ofis ɗin Hajiya Rauda. Hajiya Rauda mace ce mai aji, ba za ta fi 35 years ba. Ba fara ba ce amma tana da kyau sosai, ga kuɗi ya kuma goge ta. Nazima ta yi sallama, Hajiya Rauda ta ce ta iso ta zauna. Bayan sun gaisa, Hajiya ta ce, Nazima, na taɓa Masar ku kuma gaskiya na yaba da shi, so na amince ku dinga supply ɗina. Nazima a zuciyarta ta ce, Alhamdulillah, a fili kuwa cewa ta yi, Hajiya gaskiya mun gode, insha Allah za ki ji daɗin aiki da mu. Hajiya Rauda ta ci gaba da gaya mata tsare-tsarenta da kuma nawa za a dinga biyan su. Bauchi. Abban su Nazira da ya dawo haka suka haɗu suka shirga masa ƙarya ba tare da ya yi zargin su ba. Ya amince har da yi wa Wahida nasiha. Laure na jin su bata ce komai ba, don ta riga ta san ƙarya suke yi. Wai me yasa Nazira da Wahida suka lalace ne? Bari ku ji mugunta irin ta mutum. Abban su Nazira wato Dr. Sulaiman Muhammad ɗan Azare ne. Mahaifin shi ya rasu tun bai gama primary school ba, ya taso a hannun ƙanin baban shi Malam Adamu.
Shi ya ci gaba da kula da shi da ƙannensa biyu. Matan Malam Adamu uku ne, uwar gidansa ba ta taɓa haihuwa ba, sai da ya auro bazawara mai suna Hafsatu, amma Hansai ake ce mata. Hansai ce ta fara haihuwa a gidan, ta haifi mace, Lauratu. Shekara 1 da haihuwa, amaryarsa Sa'a ta haifi mace ita ma, aka sa mata Aisha. Daga nan fa gaba da kishi ya shiga tsakanin Hansai da Sa'a. Dama Hansai gwana ce wajen makirci da bin malamai. Nan fa ta bazama neman magani a kawar da Sa'a don kar ta ci gaba da haihuwa, domin duk da Malam Adamu ba mai arziki ba ne, amma mutum ne mai kula da iyalinsa sosai. To ranar da Hansai ta karɓo magani da dare kamar ƙarfe 1, ta fito tsakar gida ta yi tsirara, ta fito da wata laya ta yi fitsari a kanta. Ta faɗi wasu siddabaru za ta bisne, ta ji an hasko ta da fitila, ashe Malam Adamu ya tashi yana nafila, ya ji kamar motsin mutum ta tsakar gida sai ya fito. A ranar Malam Adamu ya saki Hansai bayan duka da ta sha. Renon Lauratu ya koma wajen uwar gidansa Amina, sai dai lokaci zuwa lokaci akan kai ta wajen mahaifiyarta da yake ta sake wani auren. Wannan halayya ta bin malamai da son abin duniya shi Laure ta gado a wajen mahaifiyarta, don kuwa tun da ta balaga take jin haushi da ƙyashin Aisha don ta fi ta kyau. Tana shekara 15 ta fara neman maganin farin jini. Nan fa samari suka mata ca. Ganin yadda take kula samari gashi ba ta son karatu ya sa Malam Adamu ya ce zai haɗa ta aure da Sulaiman. Lokacin ma yana NCE nashi ajin ƙarshe. Lauratu ta yi biris ta ce ba za ta auri Sulaiman ba. Ganin dai Malam Adamu da gaske yake yi, ta gudu wajen mahaifiyarta wanda yanzu ma wani auren ta kuma yi. Don aurenta na uku kenan bayan fitanta daga gidan Malam Adamu. Hansai kuwa ta ce ai sai dai ƙasa da sama su haɗe, amma ba za ta bari Laure ta auri Sulaiman ba. Abin ya ƙona wa Malam Adamu rai, amma ba yadda ya iya, ya ce ta fito da wanda take so. Ta tsayar da wani Alhaji Idi wanda shi ma da magani aka samu kansa. Malam Adamu ya ba wa Sulaiman Aisha. Tare aka yi bikin Laure da Aisha. Lokacin Aisha ta gama JSS 3, Malam Adamu da kanshi ya kama musu gidan haya suke zaune. Laure kuwa aka yi Potiskum da ita. Tunda Laure ta tafi ko sau ɗaya bata waiwayi gidansu ba. Lokaci zuwa lokaci takan sato abubuwa wajen Alhaji Idi tana aika wa Hansai. Laure bata shekara ba ta haifi mace, aka sa mata Shamsiya. Daga nan Alhaji Idi ya ce baya son haihuwa da yawa don dama yana da mata uku da yara 16. Ita ma Aisha ta haifi Nazira, shekara ɗaya tsakani ta sake haifan Wahida. Lokacin Sulaiman yana koyarwa a wata makarantar firamare. Bayan ta yayi Wahida, Sulaiman ya samu scholarship karatu a ƙasar Egypt. Ya bar ta a nan, ita ma ta koma makaranta. Tsautsayi bayan shekara 3 da haifan Shamsiya, Laure ta sake samun ciki. Ga shi dama asirin da aka yi wa Alhaji Idi ya karye, ya daina kula ta sosai. Da ya gane tana da ciki, ya mata duka ya kore ta, sanadiyar zubar cikin kenan. Ta koma Azare da zawarci. Ganin ba za ta jitu da babanta ba, ta koma wajen Hansai. Ko wata 5 ba ta yi ba, Hansai ta sake kaɗa ta wajen boka, aka sake mata magani. Cikin masu zuwa wajenta ta fidda Ɗanladi saboda yana sake mata kuɗi. Ɗanladi direba ne, yana da mata ɗaya wanda ita ma ba a zaune take ba. Zaman Laure a gidan Ɗanladi ba ƙaramin bala'i suka sha ba tsakaninta da matar Ɗanladi, ƙarshe dai ta haƙura ta fito daga gidan. Ta sake auren wani Alhaji a Katsina. Wannan ta samu matar shi mai haƙuri ce, ta dinga juya shi da matar yadda take so. Suleiman da ya dawo daga Egypt ya samu lecturing a ATBU, ya ɗauka iyalinsa suka koma Bauchi da zama. Laure sai da ta shekara 5 a Katsina tana sheƙa ayarta, tukunna da ƙarfin addu'a aka karya asirinta. Mijin ya sake ta, bai bari ta ɗauki ko tsinke ba, haka ta dawo. Abin duniya ya taru ya mata yawa, don kuwa Hansai ma tana nan rai a hannun Allah tana fama da ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ganin haka Laure da kanta wannan karon ta tafi wajen boka neman magani. Dama wanda ya saba da biye-biyen malaman tsubbu ko bokaye baya iya zama haka. Nan Laure ta fara sabon zawarci bayan ta yi amfani da abin da ta karɓo. Wani Alhaji Ilyasu shi ya fi kwanta mata. Ɗan asalin Azare ne amma a Lagos yake zama. Yana da kuɗi sosai, matansa biyu. Ɗaya a Azare, ɗaya a Lagos. Bayan aure, gida ya bata a Azare take zama. Ganin fa sai ya yi wata 2, 3 wani lokacin kafin ya zo, ya sa ta matsa mishi akan ya maida ta Lagos. Ya ce mata ba za ta iya zaman can ba, ta ce dole nan take so.
Da suka isa can sati ɗaya ta yi cif cikin jin daɗi saboda Aduke matarsa Bayarabiya ba ta nan ta yi tafiya. Tana dawowa kuma ai ta haukace akan sai ta bar mata gida. Laure ta nuna mata ai ita ma ba a zaune take ba. Daga tashi Aduke ta ce za ki gani, ai kuwa ta ganin, don da bokayenta suka yi aiki tuni Laure ta fara ciwo duk jikinta yana wari. Alhaji ya sake ta, ko kuɗin motar komawa Azare sai da ta yi bara tukunna ta samu. Gidan babanta ta koma don nan ne rufin asirinta. Ta dawo ta samu Hansai ma ta rasu. Malam Adamu ba yadda ya iya, ko ba komai Laure 'yarsa ce. Haka ya shiga nema mata magani, da taimakon Allah ta warke. Tun daga nan ta ɗan nutsu har ta fara sana'ar ƙosai a cikin gida. Kwatsam ranar sai ga Aisha da mijinta sun zo duba Malam Adamu. Ta ga yadda Aisha ta dawo kamar wata madam. Da ka ganta ka san tana cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Gashi ita ma ta kusa kammala digiri ɗinta. Kishi da tsana ya ɗarsu a zuciyarta. Ta tuna da ta auri Sulaiman ita ce za ta na wannan jin daɗin ba Aisha ba. Haka dai tana ta kitsa abubuwa a zuciyarta. Bayan wata 4 da zuwansu, Aisha ta haihu, amma ɗan ba rai. Don haka cikin masu zuwa dubiyar har da ita. Da ta je ta ga gidan da Sulaiman ya tsara a Bauchi, nan shaiɗan ya ɗarsa mata mugun tunani. Ta ji ina ma ita ce da wannan gida. Ko da suka dawo, sake-sake kawai take yi, ƙarshe dai halinta na da ta koma. Nan ta tafi wajen wani sabon boka da aka ce mata daga wajajen kudu ya zo. Ta san cewa idan ba mutuwa Aisha ta yi ba, ba za ta iya auren Sulaiman ba, don ko sakin Aisha ya yi ya aure ta, mutane za su zarge ta, don haka kawai ta amince a kashe ta. Cikin dare, Laure ta ɗau 'yar dadar robar ta da aka bata, ta ɗauki wani kibiya tana cakawa a kan dadar a hankali. A Bauchi, Aisha ta farka da matsanancin ciwon kai wanda da babu shi. Ji take yi kamar soka mata mashi ake a ka. Ta dinga kuka tana riƙe da kai. Suleiman ya bata Panadol, shiru abin ba sauƙi, sai ma ƙaruwa da ya yi. Kawai ya ɗau mota zai kai ta asibiti. Kafin ya fitar da motar daga garage ya dawo har Aisha ta rasu. Washe gari suka ji labarin rasuwan Aisha. Idan ka ga kukan da Laure ta yi, ka ɗauka uwarta ko ‘yarta ce ta rasu. Mutum kenan. Nazira na 14 years, Wahida na 13 years, sai autansu da aka haifa bayan dawowan abbansu daga Egypt, Muhammad, suna kiransa da Arif, 9 years. Shiru-shiru har wata 3 Laure bata ga alamar Suleiman zai yi maganar ƙara aure ba, don haka ta ce bari ta bashi lokaci. Wata 6 da rasuwan Aisha, still shiru, don haka ta garzaya inda ta fi suna. A nan bokanta ya ce Suleiman yana da yawan addu'a, zai yi wuya asiri ya kama shi. Ranta ya ɓaci sosai, ta sake leƙa wani wajen, sai aka faɗa mata haka. Amma idan ta tirsasa aka masa zai iya haukata shi. Ba don ta so ba haka ta haƙura. Malam Adamu ganin har shekara Suleiman bai ƙara aure ba, gashi yana tare da yara, ya sa ya mishi maganan ƙarin aure. Suleiman ya ce ba zai iya ƙara aure ba. Malam Adamu ya mishi tayin Laure, tunda ya ga ta nutsu, gashi kuma ko ba komai yayar mahaifiyarsu ce, ba za ta wulaƙanta yaransa ba. Ya ce shi ba zai auri wacce ba ta so shi lokacin da ba shi da komai ba. Wata 2 da maganarsu ya nemi ya yi PhD nashi, suka ba shi admission wato a ƙasar Turkey. Yana sanar da Malam Adamu akan zai kai yaran su zauna wajen Amina ƙanwarsa da ke aure a Kano. Tunda yaro ɗaya gare ta kuma tana da son yara. Malam Adamu ya nuna masa mahimmancin auren Laure, domin idan ya aure ta za ta zauna da yaran ta ci gaba da kula da su kafin ya dawo. Suleiman babu yadda ya iya tunda Malam Adamu shine kamar mahaifin shi. Haka ya haƙura aka ɗaura masa aure da Laure. Sati 2 ta tare bayan ta je ta gama haɗo magunguna. Sai dai ko da ta tare fa Suleiman ba wani damuwa ya yi da ita ba, ya fi damuwa da yaransa. Hakan yana ƙona ran Laure, don ko girki za ta yi cewa ya yi ta dinga tambayar yaran me za su ci kafin ta dafa abin da suke so. Su kuwa lokacin dama tun kafin mamansu ta rasu sun saba da cin ƙwalame-ƙwalame, gashi wani lokacin abin da kowa yake so ya ci daban. Haka mamansu za ta musu. To amma fa Laure bata gamsu da wannan tsarin ba. Tana matar gidan a ce wai sai abin da yara suka ce za ta dafa musu. Ta fara tunanin yadda za ta magance abin, gashi dama haushin yaran take, ga kyau ga ilimi. Nata 'yar kuwa kanta ba ja yake ba, musamman ma da yake kullum tana cikin canja makaranta saboda uwarta bata zauna a waje ɗaya ba. Sai ya sake durƙusa mata ƙwaƙwalwa.
Ana zaman haka wata rana saboda Arif ya ce ba zai ci dafaffen ƙwai ba sai soyayye. Ita kuwa Laure ta ce idan ba zai ci ba kar ya ci. Da ya fara kuka ta dake shi, Abba na dawowa suka sanar da shi. Cikin zafin rai ya mari Laure a gaban yaran, ya ce duk ranar da ta sake duka masa ‘ya'ya za ta bar masa gida. Laure ta danne zuciyarta ta ba shi haƙuri, ta ci gaba da yadda yake so. Duk abin da suka ce shi ake yi har Allah ya sa ya tafi ƙasar Turkey yin PhD. Laure dama ta riga ta tsara a ranta sai ta lalata masa tarbiyyar yara tunda ya mata wulaƙanci. Saboda su gashi ita ba haihuwa za ta kuma yi ba, don tun da Alhaji Idi ya mata duka har ta yi ɓari aka ce mata mahaifarta ya samu matsala ba za ta iya haihuwa ba. Yaran suna hutu ba sa zuwa makaranta sai Islamiyya. Gashi Nazira ta yi JSCE nata, ba abin da suke da safe sai kallo. Kwatsam ranar Nazira da Wahida suna kallon Indian film. Laure ta zo ta cire ta sa musu porn movie blue film. Ta riƙe wata zuƙeƙiyar wuƙa ta ce dole su kalla ko ta kashe su. Suka fara kuka suna ba ta haƙuri amma ta yi biris sai da suka ƙare kallon ta sake ɗauko musu wani ta saka shi ma suna cikin kallo aka ɗauke wuta. Ta ce musu idan suka kuskura suka gaya wa wani ko kuma abbansu idan ya bugo waya za ta kashe su. Ranar tsabar tsoron abin da suka gani sai da Wahida ta yi zazzaɓi. Don ita dama ba ta fi wata 4 ma da fara menstruation ba. Ranar Laure ta hana su zuwa Islamiyya ta sa su aiki, suna yi suna kuka. Arif dama da safe baya nan ya tafi ball. Da ya dawo Laure ta zane shi sosai kafin shi ma ta saka shi aiki. Sun jigata sosai ranar, amma don rashin imani ko abinci bata ba su ba. Washe gari tun asuba ta taso su su mata wanki, bayan sun gama suka yi girki, sai da suka ci suka ƙoshi da Shamsiyya kafin ta ɗan tsakura musu kaɗan suka ci. Laure ta riga ta musu magani, duk abin da take musu sun kasa sanar da abbansu. Duk ranar da ya bugo waya nuna masa suke suna cikin farin ciki. Nazira da Wahida kullum sai ta tisa su gaba sun kalli pornography safe da dare. Shi kuwa Arif kayan maye take bashi kullum har jikinsa ya zama addicted to it. Ya zamto idan bai sha ba baya jin daɗi. Sati 2 da fara musu wannan sabon rayuwar, ranar ta kira wasu 'yan shaye-shaye su biyu ta biya su suka raping Nazira da Wahida. Tana ji suna ihu suna kururuwa amma ko a jikinta, sai ma cewa da ta yi kaɗan ma kuka gani, sai na maida ku ƙangararrun karuwai. Hakan kuwa aka yi, bayan kwana 2 da aka raping nasu, ta ga sun ɗan warware, ta sake kira musu wasu, suka sake musu abin da waɗancan suka yi. Ana haka aka resuming makaranta. Nazira ta shiga SS1, Wahida JSS3, shi kuma Arif Primary 6. Kullum suna ganin porn. Ba a sati Laure bata sa an raping ɗinsu ba. Tun abin suna ƙyamatarsa har ya zamo musu jiki. Su kansu yanzu sun fara mu'amala da maza. Laure ganin yanzu sun daina tsoro ya sa ta daina turo musu maza, su da kansu suke kai kansu. Abbansu ya dawo cikin wannan yanayi amma bai iya gano matsalar da gidan shi ke ciki ba, domin kuwa a idon shi suna zaune lafiya. Abin da Abba ya fara ganowa shine shaye-shaye da Arif ya fara, lokacin ya gama firamare bai shiga JSS1 ba. Ranar ya sha duka sosai a wajen shi. A tunanin Abba, Arif ya ɗauko mugun hali ne daga wajen abokanansa da suke haɗuwa wajen ball ne. Bai san daga gidan shi fitinar ta faro ba. Duk dukan da aka yi wa Arif ya kasa cewa Laure ce ta sabar mishi da kayan maye. Hakanan su ma su Nazira sun kasa faɗin komai. Laure kan daɗi ta ji sosai har ranta, ta ce tukunna ma sai ka gano yadda yaranka suka zama karuwai ka ji tashin hankali. Da farko Abba boarding school yake son kai Arif, amma ganin halin da ɗan shi ya faɗa ya sa ya fasa, ya bar shi day school yana sa mishi ido sosai. Duk da ya ɗan nutsu amma kuma bai daina ba yana yi a ɓoye. Sanda aka yi hutu, Amina ƙanwar Abba ta nemi ya bar Arif ya zo hutu saboda Arif sa'an ɗanta Yusuf ne. Abba da kanshi ya kai shi Kano, ya kuma ce ta sa masa ido kar ya koma halinsa na shaye-shaye. Tunda Arif ya tafi Kano bai sake dawowa Bauchi ba. Yakan je Azare amma Bauchi kam ya ƙi ta. Da farko da ya je bai daina shaye-shaye ba, da nasiha da jan kunne Anty Amina ta shawo kansa ya daina sha. Amma duk da ya daina sha ya kasa faɗin mafarin abun kuma ya ƙi faɗin dalilin rashin son zuwan shi Bauchi. Nazira tana aji ɗaya a ATBU tana karanta Computer Science. Wahida bata samu admission ba amma ta sake JAMB kuma ta samu points sosai. Dukkansu biyu sun yi nisa cikin harka da maza, gashi idonsu ya waye.
Sun iya lauya ta yadda abbansu ba zai gane ba. Sun sha ƙaryar biki su tafi wani garin su je su yi sha'aninsu. Wai shin Shamsiyya fa tukunna dai? Mutum fa mugu ne, sai dai Allah ya sa mu ci ƙarfin zuciyarmu. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.